Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin Duniyarmu a Yau daga sashen Hausa na Radio France International tare da Bashir Ibrahim Idris. Cin hanci da rashawa da satar kuɗaɗen jama'a na daga cikin manyan matsalolin da suka addabi ƙasashen duniya. Masana na zargin 'yan kasuwa da masu zuba jari da kuma lauyoyi da taimakawa barayin gwamnati wajen ɓoye waɗannan kuɗaɗe na sata, waɗanda wasu daga cikinsu kan kai ga masu aikata manyan laifuffuka da ke da nasaba da ayyukan ta'addanci a wasu ƙasashen duniya. Wannan ne dalilin da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasashen Afirka ta Yamma da ake kira GIABA ta shirya taro na musamman a birnin Lagos, wanda ya ƙunshi 'yan kasuwa da lauyoyi da kuma masu hada-hadar canjin kuɗi domin faɗakar da su akan wannan matsala da kuma yadda za su kiyaye wajen mu'amala tsakaninsu da irin waɗannan ɓata gari da ke ƙoƙarin ɓoye waɗannan kuɗaɗe na sata ko kuma karkata su wajen masu aikata manyan laifuka. Domin tattauna wannan batu, muna tare da Malam Aminu Gwadabe, shugaban ƙungiyar masu hada-hadar canjin kuɗi a Najeriya. Malam Aminu, barka da zuwa.
Barkanmu dai.
Sai kuma lauya mai zaman kansa Al-Zubair Abubakar. Muna maka maraba da zuwa.
Na gode ƙwarai, barka da yamma.
Sai kuma Malama Aisha Ado Abdullahi, mataimakiyar shugabar ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ke birnin Abuja. Malama, barka da zuwa.
Madalla, mun gode.
To da farko, Malam Aminu Gwadabe, kamar me kuka fahimta dangane da wannan taro da kuka halarta wanda ƙungiyar GIABA ta gayyace ku?
Na ɗaya dai, yana da kyau a yi shimfiɗa a game dalilin wannan taro da aka yi. Shimfiɗan kuwa shine kamar yadda ka fara bayyanawa daga farko, cin hanci da rashawa da kuɗaɗen gashi na dai ayyukan money laundering da terrorism financing. Yanzu haka ita wannan ƙasa namu a wannan ƙungiya na ita FATF, Financial Action Task Force, kamar ma an yi suspending ɗinta ne. To ga mu da sabon shugaba da yake yana da tahiya, kuma ita wannan suspension ɗin yana ƙunshe da wasu abubuwa, restriction da yawa da ƙasan ba za ta samu ba. Halin da muke ciki yanzu na kusan kakani ke yi na rashin kuɗi, gwamnati na neman kuɗi, gwamnati na neman taimako da sauransu wanda yake za ta yi amfani da shi ta taimaka ta kawo amfanin da su 'yan ƙasa za su yi amfani da shi. So akwai da yaushe ta fita neman waɗannan kuɗin, ana duba wannan matsalolin da ita Najeriya take fuskanta kan koranta ko suspending ɗinta da aka yi na wannan ƙungiya ta duniya da ke setting ɗin standard against money laundering and terrorism financing. Saboda haka shi yasa su ƙungiyar cin hanci da rashawa, su hukuman EFCC, ba wannan ba ne na farko a halin gaskiya. Wannan daɗinsa da na ji, ba a ƙayyade shi kawai a cewa sai 'yan canji ba, ko sai lauyoyi ba, ko sai manufacturers ba. An haɗa mu ga baki mu wanda yake kowa ya ƙaru kuma mu haɗu da juna, saboda dole ne sai an yi haka za a samu kan zaren. So ba shi ba ne na farko. Su wa'annan ƙungiyar da GIABA suna faɗakar da mutane bakin gwargwado na kasan abubuwan da ke faruwa. An sato kuɗin gwamnati ne, an zo a shigar da shi ta hannunka, ko wani ɗan bindiga ne yake so ya sai bindiga ya zo ta hannunka don a yi wannan ciniki, ko wani mai sai da ƙwaya ne yake so ya zo ta wajen kasuwancinka ya amfani da kai. Don me ake magana da money laundry? Kamar kaya ne da ya datti. Kaya na ya datti, zan wanke shi.
A tsaftace shi.
A tsaftace shi saboda ya dubi cewa kuɗi mai kyau ne. Kuɗi mai mara kyau ake son a shigar da shi, a ɓatar da shi ya zama mai kyau. To kuma yadda za a ɓatar da shi, sai ta hanyar ciniki, sai ta hanyar canza wasu abubuwa. Kamar yanzu ne ka zo wajena ni dan canji, an faɗakar da ni abubuwan da zan duba. Na ɗaya, in san ka. Na biyu, in karɓi identification ɗinka. Na biyu, in rubuta abun da na yi da kai, su BVN ɗinka da telephone number ɗinka. Kamar mu da muke ƙarƙashin dokan Central Bank of Nigeria, duk wa'innan ababen masu lasin ko da yaushe mu 'yan ƙungiya muna faɗakar da mutane.
Ba ma irin ka san kwastomanka. Don baka san kwastomanka ba, ba ni za a yi ka tabbatar da halinsa ko business ɗinsa.
Kuma komai na iya faruwa.
Insha Allah kuwa.
To, Malama Aisha, ku ne masu masana'antu da 'yan kasuwa da sautari ake zargin cewa wasu daga cikinku na ba da gudunmawa wajen ɓoye waɗannan kuɗaɗe. Da farko, me kika fahimta dangane da wannan taro da kika halarta?
Yauwa, madalla. Na farko, mun yi murna matuƙa da aka gayyace mu, saboda waɗannan matsaloli, kamar yadda ka ce, muna daga cikin waɗanda ake duba, ake ganin kamar hadda haɗin kanmu ko haɗa baki da mu wajen aikata waɗannan laifuffuka. To, da aka wannan GIABA suka gayyace mu, mun ji daɗi matuƙa, saboda dama muna ta neman waɗanda za mu haɗa kai da su, hukumomi da za mu haɗa kai da su wajen kare mambobinmu wanda suke 'yan ƙungiyarmu, kare su da kuma wayar da kansu na cewa to mu ba za mu ce muna zargin su ba, za mu ce dai za su iya faɗawa ba tare da sun sani ba cikin irin wannan matsala. Kuma mun duba mun ga cewa a tarihinmu mun samu matsaloli, amma ba wai waɗanda aka kama aka ce an kama su da wannan laifi na kaman ɓatar da kuɗaɗe da suke ƙazaman kuɗi ba. Abin da ya faru shine mutane sai su zo su nemi su yi rajista da mu, sai mu ɗauke su a kan yardar a haka dai sun zo sun ce su kamfani ne, sun zo da takardu, sai mu ɗauke su. To yawanci sai ka ga lokacin da suke zuwa su nemi su zama membobinmu, lokaci ne da kamar ana haɗa, ana shirya wani taro, musamman irin baje koli da ake yi na ƙasashe, musamman na China. To sai su zo su nemi za su yi, saboda ta hanyar mu za su samu visa ta sauƙi. To so tari sai muka kula waɗanda za su zo su nemi su zama memban nan, sai an je za su zo su rajista kuma su samu mu taimaka musu su samu visa, sai an fita daga Najeriya sai a neme su a rasa. To wannan sai ya fara saka mu muka fara wa kanmu karatun ta nutsu. Kafin ka zama memban mu sai mun yi bincike a kanka, mun ga waye ne ma su waye a bayan kamfanin, su waye daraktoci, su waye suka haɗa kansu suka zo suka zama mambobi. Sannan kuma mu je mu tabbatar kun yi rajista a the Corporate Affairs Commission, yaya yanayin gudanar da ayyukan naku yake, sannan za ku zama members. To da waɗannan kuma matsaloli suka fara tashi, abin ya fara yawa, sai muka zama na cewa muna bibiyan membobinmu, ba wai kawai mu samu ku yi rajista kuna kan list kenan ba. A'a, sai muka kasa mambobinmu kan ƙungiya ƙungiya ta harkar wace irin sana'a suke ko wace irin kasuwanci suke gudanarwa.
Kuna bin sawu.
Muna bin sahu, masu manoma ne ko sai da abubuwan da ake amfani da shi wurin ayyukan gona, a'a masu hada-hadar makarantu, don wasu suna da makarantu, wasu kuma littattafai suke saida. To duk sai muka kakkasa su ta yadda zai mana sauƙi wajen bibiyar su, wace irin harka suke yi shekara-shekara ko kwata-kwata. Muna kiransu business ko kuma muna kiransu meeting, taro, ko kuma mu je ma'aikatan nasu a ɗan gudanar da dai muna kasan wani abin sai an yi shi a siyasance. Muna nuna muna tallafa musu ne, muna supporting, muna so mu ga suna ci gaba, amma kuma a hakan a fakaice muna leƙen asiri mu tabbatar cewa ba da miyagun muke ba, ko su da kan kansu ba su faɗa wata hanya wanda zai shigar da su cikin wannan matsala ba.
hanya
So ɗaya daga cikin abin da ya sa muka yi murna cewa ashe ba mu kaɗai ne muka damu ba, kuma ashe muna da waɗanda za mu ce to za mu haɗa gwiwa da su wurin taimaka mana ko da ma mun hango wani abu da ya ɗaga mana hankali da muke neman mu ƙarfafa tsaro a kai.
Na'am. Alzubair Abubakar, shin wani tanade-tanade dokokin ƙasa suka yi dangane da masu aikata irin waɗannan laifuffuka, musamman ganin ƙaruwarsu a halin yanzu?
To dama tun lokacin da Turawan mulkin mallaka suke nan aka yi tanade-tanaden dokoki don ya kare arzikin ƙasa daga ɓarna da sauransu. Ɓarnar tana iya fitowa ko ta hanyar gwamnati ko jami'anta ko kuma 'yan ƙasa. Don haka waɗannan tanade-tanade suna nan.
To amma da lokaci ya tafi, sai aka gano cewar yawancin kuɗaɗen da ake safaransu zuwa ƙasashen duniya kuɗaɗe ne waɗanda suke da ɗimbin yawa, kuma suna fitowa ne daga gwamnati. Ƙasashen Afirka, yawancin arzikin da ke Afirka wanda ake gina ƙasashen Turai da su, ana kai su ne daga Afirka, kuma ana safara ne da su ta hanyoyin da ba su da kyau, kuma ma'aikatan gwamnati suke waɗannan safara. Don haka sai aka gano cewar akwai buƙatun a samu wasu ƙarin dokoki waɗanda za su ƙarfafa irin yaƙin da ake da safarar kuɗaɗe. Waɗannan ya kai ga an kafa wannan hukuma ta GIABA. Ita GIABA, duk da cewar ba wai hukuma ce wadda ta jibinci dukkan mutanen Afirka ba, amma ta ware yammacin Afirka a matsayin dukkan ƙasashen da suke wannan yanki za su ci gaba bisa dokokinta wajen yaƙar safarar miyagun makamai da kuma safarar kuɗaɗen da suke haramtattu daga gwamnati. To wannan babban arziki ne ga mutanen Afirka, duk da cewar ba a cimma abin da ake so yanzu ba. Amma kaga kamar wannan faɗakarwa da aka yi yana da gwanin sha'awa sosai, saboda da aka zo an kira mutane daga ɓangarori daban-daban, har da 'yan ƙananan kasuwa, har da waɗanda ma suke sai da abubuwa a bakin hanya. Aka tattauna da su, aka buɗa musu hanyoyin da za a iya amfani da su, hanyoyi ne da su ma ba su sani ba, da za a yi amfani da su wajen a yi safarar makami ko safarar makamai. To wannan misalin da suka buga mana, bari in baku guda ɗaya a nan. Aka ce kamar yanzu ne kana Seme, kana Idi Roko, kaga daga bodan custom na Idi Roko zuwa cikin Benin a ƙasa ake zuwa, musamman mutanen Idi Roko a ƙasa suke zuwa. To sai wani ya zo da buhun makamai, sai ya ga wata mai sai da tumatir ko ataruhu a bakin hanya, sai ya ce mata, "Ga ₦5,000, ki tsallaka mani da wannan buhun zuwa can ɓangaren." Ita kuma sai ta sa buhun a ƙasan wulbaro, sai ta ɗauki tumatir ta ɗora a kai. Su kuma jami'an gwamnati waɗanda suke bincike, masu lura da shige da fice, su ba damuwansu ne su ga irin waɗannan matan ko 'yan dako suna tura waɗannan wulbaro ba. Wannan matar ba ma wanda zai kula da ita, ba wanda zai tambaye ta, ba wanda zai tsammanin ma cewar za ta yi wannan. Don haka ana safara ta hanyar amfani da irin waɗannan mutane don a fidda kuɗaɗe ko a kai makamai ta hanyoyin da ba su da kyau. To sun wayar mana da kai, sun faɗakar da mu, sun nuna mana hanyoyi da za mu bibbi wajen kare kanmu, wajen kare dukiyar ƙasanmu da kuma kare mutuncin kanmu.
Na'am. Malam Gwadabe, wannan sana'a taku ta canjin kuɗi na taka gagarumin rawa wajen tattalin arzikin ƙasa. Kuma a yau yadda musamman a Najeriya za a iya cewa kusan an ta'allaka ne kusan da kuɗaɗen ƙasashen ƙetare wajen harkokin kasuwanci ciki da waje. Akan samu ɓata garin da suke aikata irin waɗannan laifi wajen taimakawa irin waɗannan mutane? Ku a matsayin, musamman a matsayinka na shugaba?
Eh, ka san shi duk mutum ɗan tara ne bai cika goma ba. Kuma ba inda za a ce duka jama'a halayensu guda. Akwai bambanci daban-daban. Kamar yadda na nuna, mu sana'a mu, kamar yadda ka faɗa, saboda muhimmancinta, watan kamar zuciya ce ta ƙasa. Kamar kuma iska nan da kake shaƙa, harkan da muke ciki kenan. So kaga shi yasa yake da muhimmanci. To unfortunately sai aka zo aka samu saboda rashin ilimi na yadda za a yi abun da mutane ke ciki, ba a fahimci yadda za a tafiyar da sana'an ba. To wannan yana cikin matsaloli da wa'inda ke yin wannan sana'a suke fuskanta, low skill. To akwai irin wa'innan wa'inda yake kasan wannan sana'a ma in ka lura da ita kamar ta haifi Najeriya, saboda tun kafin a samu Independence na Najeriya, akwai masu yin canji a ƙasa. Tun kafin a kafa Central Bank na Najeriya, akwai masu kasuwa 'yan canji a Najeriya. So abu ne mai asali da kuma ya daɗe ana yin sa. Kuma ba wai nan Najeriya ba ne kawai. Duk duniya in ka je, ba inda ba za ka samu masu irin wannan sana'a ba.
To amma akan samu masu aikata irin wannan laifin.
Eh, ai mu laifinmu guda ɗaya ne. Kaga ba cikin gwamnati kake ba. Ba kuma kai mai sai da ƙwaya ba ne. Kai ba mai satin yara ba ne. Amma laifinmu da ake tuhumar mu da shi, idan ka sato kuɗin gwamnatin nan, za ka zo ka amfani da mu ka ɓatar da kuɗin, ka wanke wannan kuɗin. To mu inda muke da laifi kenan. To kamar irin wannan training da muka yi, abun da aka faɗakar da mu shine cewa duk wani wanda ya zo wajen ka za ka yi sana'a da shi. Na ɗaya, ka tabbatar da ka san shi. Na biyu, ka tabbatar da ka ɗauki record ɗinsa da transaction ɗinsa. In kana da wani shakku a kansa, kamar yanzu ne kila kai kana kwastoma na ne, kana na yanzu kana director Radio France, a kana ɗan kawo mani 200 na kuɗaɗen America ko kila kowane wata kana sayan mani. Sai na ga rana guda ranar nan ka zo man da wajen 100,000, ka ce, "Malam Gwadabe, yau ga abin da nake da shi." So kaga pattern ɗinka ya canza. Dole in samu suspicion a kanka. Malam Bashir da mai kawo man 200 kowane wata, ga wannan watan ya je ya samo 100,000, me ya faru? Na biyu, duk wani mai aikin gwamnati wanda yake yana da mukami kamar directors, minister, IG da sauransu, akwai sunayen da ake kiransu wannan politically exposed person ne. Duk wanda ka gani a Najeriya yanzu, in dai shi politically exposed person ne, wannan taro ya nuna cewa to kai shakkun shi duk yana da kusa da arziki na ƙasa da yake komi na iya faruwa da shi. So kuma mu matsalolinmu guda ɗaya kaman kacace a tahiyan financial system, sai ya zama na mu saboda rashin ilimi da rashin skills ɗin yadda za a yi abun, sai ya zama ta wajenmu ne ake samun sauƙin shigar da wa'innan kuɗaɗen. Kuma idan aka shigar da su, in aka zo bincike ana bin kuɗin, idan aka zo wajenmu sai mu kasa ma faɗin wa muka yi da shi, ba mu da record ɗin shi. To inda ɓannan take kenan. Ba wai mu ke yin wa'innan laifukan ba, amma mutane suna ganin saboda porousness ɗinmu suna amfani da mu da sauƙi don su ɓatar da wa'innan kuɗaɗen da suka sarrafa.
Da yake kai ne shugaba na ƙasa, kamar wani matakai kuke ɗauka na ganin cewa an kauce wa irin waɗannan mutane?
Na ɗaya, ilmantarwa da faɗakarwa da koyarwa. Wannan kowane shekara sai mun yi shi, mun kira mutane mun gaya masu. Na biyu, zumuntaka da su hukumomi, da Central Bank ne da NFIU ne. Yanzu haka akwai abun da muka rubuta muka tura ma ita NFIU, Nigerian Financial Intelligence Unit. Muna kiran shi National Policy, National AML CFT Policy, wanda yake kaman kundi ne da yake zai kare duk wani mai yin canji a Najeriya. Su NFIU suna nan suna karantawa, suna dubawa, su sa nasu input din, so da za mu yi launching din shi ya zama National Policy on AML CFT. Na uku kuma, mun rungumi innovation, saboda yanzu komi ya koma IT ne.
Sabbin tsari kenan.
Sabon tsari. Mun rungumi innovation irin da muka zo sai muka ga kowane ɗan canji ma komi nashi a manual yake yi. Rajista ne mai so duk wannan mun juya shi ya zama computerized saboda ya muna sauƙin biye-biyen transactions ɗin da ake yi, kuma ya masu membobin mu sauƙi tura waɗannan report ɗin da hukumomi ke nema.
A tafi da zamani. Gaskiya ne. To Malam Alzubair, wasu ka ɗauko mana tarihin dokoki, ga alama wasu na cewa lokaci ya sauya, an ci gaba, zamani ya canja, dokokin da ake da su a ƙasa yanzu kamar ba sa aiki ne. Mutum zai aikata laifi amma hukuncin da aka yi masa bai taka kara karya yadda zai zama izina ga wani kar ya aikata irin wannan laifi ba.
Ba dokokin ba ne, waɗanda suke tafiyar da dokokin ne. Amma akwai matsala ɗaya kuma. In mutum ya yi laifi, babban abin da yake kai ga an kama mutumin da ya yi laifi shine bincike. In aka yi bincike ingantacce, to definitely Za a kai ga hukunta mutumin da ake zargi da laifi. Amma in masu yin bincike suka kuskure ma wasu matakai a bincikensu, to wannan bincike da yake ba ingantacce ba, shi za a kai ma alƙali. In aka kai ma alƙali binciken da bai da inganci, ba yadda za a yi shaidun da za a kawo su tabbatar da ingancin abin da ake tsammanin a samu, tun da binciken ba ingantacce ba ne. To alƙali kuma bai da dama a doka ya shigar da basirarsa sai abin da shaidu suka faɗa a gaban kotu. Saboda in ya shigar da basirarsa ko wata hanya da yake ganin ya gano, zai zama ya saɓa ma doka wajen tafiyar da shari'a. Don haka zai yi dogaro ne ga abin da shaidu suka gabatar, wanda su kuma dama shaidan da aka bayar ya ta'allaka ne ga binciken da bai da kyau. Don haka sai a samu damar da cewar alƙali ba zai iya ɗaure mutum ba. To wannan ɗaurin da ba za a mashi ba, 'yan ƙasa sun tabbatar da laifinsa. Saboda akwai wasu abubuwa da mahukuntanmu suke yi. Yanzu kamar misali a ce ana zargina na ɗebi kuɗin gwamnati. Maimakon su mai da hankali wajen bincike, sai su kira 'yan jarida. Kamin ka ce kwabo, ƙasa ta ɗauka cewar ni ɓarawo ne. Ko ina za a haska ni. A ce lallai za a kira biliyoyin kuɗi waɗanda za ka ga abin ma na fitan hankali ne. Abokai da dangi duk za su guje maka saboda an riga an kira ka ɓarawo. To amma in za su yi binciken wannan abin kuma, ba za su yi ingantaccen bincike ba. So in aka zo ana tambayoyi a kotu, ya aka yi kuka ce shi kaɗai ya ɗebi kuɗin da ya kai biliyan 10 daga asusu, sai ka ga ba shaidan da zai tabbatar. Amma 'yan ƙasa sun riga sun san ni ɓarawo ne.
An yanke maka hukunci.
An yanke hukunci. To lokacin nan sai a ce oke, alƙalin an biya shi kuɗi ne, shi ya sa ya haka. Ba a san cewar 'yan sanda da ya kamata su yi bincike na gaskiya, watakila su ma akwai abin da ake masu da ya sa ba sa irin wannan binciken. Amma da za su tsaya su yi bincike, za ka ga cewar an tabbatar da hukunci. Don haka dokokinmu da yawa ma, masana suna da ra'ayin cewar dokoki sun yawa a Najeriya, amma matsalar ba daga dokokin ba ne, daga aiwatarwa ne. Sorry, kamin ka koma ga Hajiya, ga misali zan maka. Waɗanda kaga ake ɗaɗɗaurewa, yawanci ana kawo hujjoji ne daga ƙasar waje, daga ƙasashen duniya, musamman Europe ko America, inda suka kai kuɗaɗen. Amma waɗanda suka yi domestic theft wanda bai jibinci ƙasashen Turawa ba, za ka ga lalle ba a ɗaure su ba. Shi yasa ka ga Joshua Dariye, gwamnan jihar Filato, an ɗaure shi. Za ka ga Jolly Nyame, gwamnan jihar Taraba, an ɗaure shi. To ka kwatanta da James Ibori, gwamnan jihar Delta. An zarge shi da tuhume-tuhume 21 a gaban Federal High Court ta Kaduna. Daga baya aka ɗauke shari'ar aka kai Asaba, amma da alƙalai suka duba sai suka ce bai yi laifi ba. The same charges da ya sauka Ingila, Turawan Ingila, 'yan sanda Scotland Yard suka tuhume shi, suka rage ma tuhume-tuhumen zuwa tuhuma shida. Ba a ma kai ga shari'a ba, da aka ba shi takardar bincike ya yarda da laifinsa. To bincike yana da muhimmanci a harkar tuhuma da shari'ar tuhuma. Muddin ba a yi bincike ba, duk waɗanda kaga an sake, watakila ba alƙalin ba ne.
Malama Aisha, kin taɓo mana ko kin fara mana bayanin irin matakan da kuke ɗauka domin tsaftace wannan ɓangare naku. Kuma daga cikin ƙorafe-ƙorafen da ake shine an ɓangaren kuma ya fi taimaka wajen ɓoye waɗannan kuɗaɗe da ake magana na sata. Mutum zai sato kuɗi ya zo ya ce misali zan shiga harkan gina gidaje, ba kuɗin ba za su bi ta banki ba, ana fara aikin gini za a kashe su a wurin. Waɗanda za su zo ci gajiyar kuɗin su ne za su taimaka mashi kuma wajen kai kuɗin banki a matsayin riba. An halarta, an taimaka wajen halarta irin waɗannan kuɗaɗe kenan. A hukumance ko kuma a ƙungiyance, ko kuna samun irin waɗannan matsaloli? In kun same su kuma, ku me kuke yi na tabbatar da cewa an ɗauki mataki mai tsauri akan jami'an da suke taka irin wannan rawa da suke ƙarƙashin ku?
To, kamar yadda na ce maka ɗazun, gaskiya ba mu sami irin wannan case ɗin ba tukunna, ko da ke in ce muna fatan ma kar a samu. Wanda yanzu kamar yadda ka misalta, muna jin labari ana samu a wasu wajajen, amma mu dai gaskiya a namu ƙungiyar ta Abuja, har yanzu dai Allah bai sa an sami irin wannan ba.
Ok, da yake kin ce Abuja ne.
Yawwa, Yawwa, kar in fita daga iya hurumina, don hurumina na Abuja.
Da na kawo miki misali a wajen Abuja.
Kuma ko a labarai ma ai bana jin za a ce an samu wani dai case irin wannan a cikin Abuja. Kawai dai muna gudun haka ɗin, saboda abubuwan nan ƙara tafiya suke yi, kuma za a iya a samu ɗin. Shi sa muke murna da irin wannan bita da aka mana yau. Kuma ɗaya daga cikin abu musamman saboda bayan abubuwan da Alhaji da Barista suka ce, akwai abin da kaman suna ɗan gudun su buɗe. Kamar amma Alhaji ya ɗan furta cewa in an taru, in ka haɗa mutane da yawa, dama ba ka samu su zama na halinsu ɗaya.
Kowa da halinsa.
Kowa da halinsa, kuma yadda ake samun nagari haka ake samun ɓata gari. Shi sa kuma da ake, shi sa ma ake ma ƙungiya don ku dinga bibiyar juna, kuna daɗa ƙoƙarin saita juna. So mun san cewa babu inda ba a samun wanda in kuna so ku bi dama yake bin hagu. Shi sa ake samun matakai da dokoki da ƙa'idoji na tafiya, don saboda kar ku samu wanda zai dinga muku zagon ƙasa ya ɓata muku suna. To haka zalika mu ma cikin 'yan kasuwa muke ƙoƙarin yin haka. A halin yanzu mun san cewa za a iya samun haka, shi isa musamman ƙanana ƙananan ma'aikatu har da ma masana'antu da 'yan kasuwa muke musu faɗakarwa. Kuma yanzu kusan cikin abubuwan ma da na koyo a wannan bita zan je in ƙara bayyana musu. Ku ji tsoron faɗawa irin wannan wani lokacin kamar yunwa da talauci da kwaɗayi ma yana janyowa in mutum ya zo kaman yadda Alhaji ya ce, a'a, mutum ya saba kawo maka 200,000 misali, kawai yau sai ka gan shi da miliyan. To kai zaka ji daɗi ka samu kasuwa, kila baka taɓa ma irin wannan cinikin ba. To amma abubuwan da muke so su gane shine kar kwaɗayi ya je ya faɗa mutum halaka. Don wani lokacin a garin murna ka samu kasuwar da baka taɓa samu ba, to wannan kasuwar kuwa ba za ka ma more ta ba, ko kuma ko kai ka ci, to fa sunanka zai ɓaci akan cin nan, to ka ɓata kasuwarka, ka ɓata sunanka, kamar yadda aka dakatar da Najeriya a ƙungiyar da Alhaji yake faɗi. Saboda irin wannan ne sunan da ya riga ya ɓaci, duk yadda ake ƙoƙari yanzu gyara ake so a yi. To kar ma a kai ga hakan, musamman kana ɗan kasuwancinka kana so ka ƙaru. To in ka je kuma ka faɗa ka zo ka rusa sunanka, ka 'yan ƙungiyar taka ma suna gudunka, ai kaga an lalata tafiyar kenan.
Zan sake miki tambaya dai domin mutane sun daɗe suna ɗaga yatsa a nan Abuja ganin cewa ita ce cibiyar gwamnati, nan ma'aikatu suke, nan 'yan siyasa suke, nan aka fi satan. Kuma akasari in kin duba kame-kamen da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa suke yi, akasari daga Abuja ne. Akwai nuni da suke da gine-gine da ake gidaje estate-estate, wasu an gina su ma an watsi da su. Mutum da dukiyarsa haka kawai ba zai gina gidaje irin waɗannan yana neman kuɗi ya yi watsi da su ba. Yasa ake nuna yatsa cewa akwai alamun cewa watakila shi yasa nan muka miki wannan tambaya.
Eh, kana da gaskiya da wannan tambayan, don kuma ka san ɗaya daga cikin abin da ya sa mu muka ƙara mai da hankali kenan wurin yaƙi da cin hanci da rashawa da wannan money laundering ɗin. Saboda yawanci in aka ana magana cin hanci, ka san yawanci ana furta kalmar cin hanci da rashawa gwamnati ake tunani. Sai ba a tunawa cewa gwamnati na in suka tashi neman kashe dukiyar wurin wa suke zuwa? Wurin jama'a, wurin 'yan kasuwa, wurin 'yan kwangila, wurinsu suke zuwa su nemi su kashe kuɗin. To amma kaga su 'yan kwangilan da 'yan kasuwan ba sa gane yadda wannan matsala za ta shafe su. To abin da ya sa wannan bitar da muka yi yau take da muhimmanci kenan. Ko da yanzu a Abuja ba a kama 'yan kasuwa ba tukunna, 'yan gwamnatin ake kamawa. Muna so mu ganar da su cewa to fa in aka kama Wani babban kusa na gwamnati ya gina wani estate misali, aka kama estate ɗin nan, to in kai ɗan kwangila ne ko ɗan kasuwa ko siminti ka saida mishi, to fa kai ma fa kana da kamasho.
In ka sani.
Idan ka sani. To ai wani lokacin ka san ko baka sani ba, a bincike sa sunanka ya fito a cikin binciken, za a kama ka.
Sai ka wahala.
Sai ka wahala, sai sunan kan ya, kamar yadda barista ya ce, sai duniya ta fara cewa ai da sunan wani a wannan list ɗin mutanen nan da aka ce sun taru sun ci kuɗin nan. To kafin a ko da an fito an ce ai an wanke ban da kai, ka riga ka taɓu. To kan ma ka shiga list ɗin shine abin da ake nema.
To Malam Gwadabe, wannan sana'a taku kamar yadda muka faɗa tana da matuƙar muhimmanci kamar zuciyar ƙasar baki ɗaya ko kuma tattalin arzikin ƙasa baki ɗaya. Wane kira za ka yi wa magoya bayanka dangane da ɗaukar matakan kaucewa faɗawa cikin irin wannan matsala, ganin cewa yanzu hukumomi sun tashi tsaye domin ɗaukar mataki?
Alhamdulillahi, matsalolin da ke faruwa suna da matsaloli da yawa wanda yake ba ya shahi kai ɗan kasuwa ba ne, ya shahi ƙasa ne baki ɗaya. Na ɗaya, yana gurgunta arzikin ƙasa. Na biyu, yana kawo walakantar da su 'yan ƙasan. Yanzu haka in ka je wasu ƙasa kana da fasfot ɗin Najeriya, sai an tsaye da kai wajen awa 1, awa 2 saboda kawai ka riƙe fasfot ɗin Najeriya, duk saboda irin wannan badakalolin. Kuɗaɗen da gwamnati ke nema ta zo ta taimaka ma ƙasan, saboda wa'innan badakalolin, illolin ya sa ma ba ta samun kan zaren ta samu wa'innan abubuwa. Saboda haka, kamar yadda na nuna a bayani na, inda mutanenmu ke laifi a game da irin wannan kira da wannan ita GIABA ta zo ta yi mana faɗakarwa, shine kada kai sana'a da baka tambayi mutum meye identification ɗin shi ba. Ko da phone number ɗin shi ne ka rubuta a ofis ɗinka, ka sa CCTV, ka yi dubarunka da yake ka samu information ɗin wannan abu. Kamar yadda barista ya faɗi, idan bincike ya zo aka ga duk kana da wa'innan report ɗin, ai Malam Bashir shi ya zo ofis ina rana kaza, ga phone number ɗin shi, if possible ma na yi ƙoƙari na ɗan karɓi wani identification nashi ko driver's license ɗinsa ko voters ID card ɗin shi da na haɗa na wannan kasuwan. So insha Allahu ni na fita, saboda abin da doka ta ce in yi kenan. So na ɗaya, ina kiran 'ya'yan ƙungiya da don Allah don Annabi mu sa wa'innan tsare-tsaren, kada mu bi son zuciya, kada mu bi riba ta zo ta hallakar da mu. A yanzu haka ana kiran su 'yan canji ga baki ɗaya. Kasan canji akwai masu lasin, akwai marasa lasin, amma kamar yadda na nuna duka akwai cuɗanyan juna da sauransu. Na biyu kuma, ina kiran su hukumai kamar su Central Bank da su NFIU ɗin da EFCC a ci gaba da mu'amala. Duk dokan da za a kawo, in ba a ɗauki stakeholders shawararsu ba, an ji meye matsalolin, so dokan sai ta zo kawai ana rawan girbi. Dolly Parton na waƙa, mai rawa yana rawan a wilo.
To Allah ya kyauta. Barista, a ƙarshe wane gargaɗi za ka yi wa ko janyo hankali za ka yi wa jama'a domin kaucewa fadawa cikin komar masu irin wannan kame da ake zargi, ko kuma waɗanda suke fadawa cikin wannan mummunan aiki na taimakawa a halarta kuɗaɗen haramun?
To da farko, a waɗannan ƙasashe na yankin Afirka ta Yamma, kowa ya yi kishin ƙasa. Kishin ƙasa babban al'amari ne. Kaga kamar India, ai suna ƙoƙari su taka rawar da suke yi a duniya, ba wai ba sa laifuka ba ne, ba wai kuma ba sa ɓarna ba ne. Amma in za su yi hulɗa tsakaninsu da wata ƙasa, suna ƙoƙari su nuna kishin ƙasa ne, ta yadda mutumin da suka sa wani jami'i a cikin tafiyar da harka ba zai cutar da wata ƙasa ba. To ƙasashenmu na Afirka, mu sa kishin ƙasa cikin al'amuranmu. Manyan gwamnati waɗanda Allah ya ba hukuncin ƙasashen nan su taimaka wajen amfani da kasafin kuɗin da ake na waɗannan ƙasashen, musamman Najeriya, a tabbatar da cewar yadda yake rubuce, yadda kowane shugaban ƙasa zai karanta, ya zama cewar haka aka aiwatar. Hukumomi kuma a ba su dama tun daga 'yan sanda har zuwa EFCC har da sauran jami'an tsaro wajen su tafiyar da ayyukansu yadda doka ta tanada. Alƙalai su tsayu Wajen hukunci na gaskiya, hukuncin da ya dace a yi ma mutum kada a kauce mashi, a tsaya ga adalci. Su kuma mutane irinmu kenan, a lauyoyi waɗanda suke ba da gudumawa, 'yan kasuwa waɗanda suke ba da gudumawa, ko sun sani ko ba su sani ba, kamar yadda 'yan uwana suka ce, kyakkyawan bincike da kallo ga dukkan wani al'amura da zai zo na harka shi ya kamata kowa ya yi. In kai haka kuma kar ka bi son zuciya, ka tsaya ga cewar zan yi gaskiya don ƙasana. To in muka ɗauki irin waɗannan matakai, mu kuma da aka ba wannan bita muka kai gaba ga 'yan uwanmu cewar ga abin da muka koyo, ga abin da za a yi, watakila in aka ci gaba wata rana za a samu tsaftar da ake nema.
To ma sauraro, da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin bakin namu, Malam Aminu Gwadabe, shugaban ƙungiyar masu hada-hadar canjin kuɗi a Najeriya, mun gode sosai da wannan ziyara ka kawo mana muka tattauna da kai.
Muke da godiya da wannan dama da aka bamu.
Sai lauya mai zaman kansa Alzubair Abubakar, muna godiya sosai.
Mun gode da wannan dama. Wato ban san RFI suna magana ne a studio ba. Tunda ina interview da su na ɗauka kawai suna magana ne haka a wurare daban-daban.
ta waya,
Amma ganin wannan studio, wallahi cike nake da farin ciki. Allah shi ƙara ɗaukaka ga harshen Hausa.
To amin amin. Sai kuma Malama Aisha Ado Abdullahi, mataimakiyar shugabar ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ke Abuja. Mun gode sosai da wannan ziyara da kika kawo mana muka tattauna.
Ha, ni ce da godiya da wannan gayyata da aka bani dama, ni ma na zo na tofa albarkacin baki na. Alhamdulillah, mun
To madalla, sai kuma injiniyan mu Mustapha Adebisi da Karibullah Abdulhamid na Madobi da Abdulrahman Gambo Ahmad, Bashir Ibrahim Idris ke cewa ku huta lafiya.